Shin kana so ka zama mai sayar data? Ko kuma kana so ka dinga sayan data ne don amfanin kanka? Ko kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauƙi domin ka dinga sayarwa kana samun riba? Muddin zaka riƙe wayar Android, to fa inda zaka buɗe data, to tabbas ka zama nama, domin na san da ka buɗe ta ba inda zaka hara face ka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To in dai ko kana shiga social media irin waɗannan, to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Cheap Data. Ba iya data kaɗai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sayar da kati, wato ɓangaren V2 kenan, ɓangaren transfer, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data ma tana aiki akan kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake buƙata amfani da ita, kamar abin da shafi ɓangaren chatting ko ɓangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application ɗin yanzu haka a cikin wayar ku. Zan saka muku link na application ɗin a cikin description. Wanda ba san description ba su duba ɓangaren comment na farko, saka masa link ɗin a can, ko kuma ka je Play Store ka sauke naka yanzu. Wani hanyoyi zaka bi domin ka register a cikin application na Arewa Cheap Data? Kamar yadda na za ku ga na ce da ku na ajiye muku link ɗin a cikin description. Abin da zaka yi na gaba shine zaka zo gunda aka ce da kai menu ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa menu na ka, to wannan shine application na Arewa Cheap Data, to suka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ka ga ce da kai "Welcome to Arewa Cheap Data, thank you for downloading" da sauransu, ya maka dogon turanci, ka ce da shi okay, suka taɓa kamar haka. Yawa, to zai buɗe maka fuska kamar haka. Kaga a nan gurin ya ce da kai ka sa email ɗinka, password da wannan phone number ɗinka da kuma password. To kaga yanzu already kai baka da account kenan. To suka zo da kace da kai "Don't have account" ɗin nan, suka taɓa gun da kace da kai "Sign up", suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar sign up, to kaga a nan gurin ya ce da ka ce da kai full name, wato ma'ana ka sa sunanka kenan. To abin da aka nan suka sa sunanka da sunan mahaifinka. To kasance na riga na buɗe account, ina da account yanzu a ciki. Zami akwai wani abokina da ya bani cewa buɗe masa account ɗinsa a ciki, to akan sa za mu tutorial ɗin. Sunan abokin na shine Hassan Ismail. Saboda haka zan buɗe masa sunansa, za mu sa Hassan, misali Hassan, sai mu sa Ismail misali. To ka san misali a cikin Ismail akwai comma, to in ya kasance sunan babanka akwai comma a ciki ko kuma sunanka akwai comma a cikin sunan, to ba a so ka sa. Kaga misali ƙa'idar Ismail, in ka tashi rubuta shi zaka rubuta shi kamar haka ne, zaka sa Ismail kamar haka. To abin da ba a so, wannan kuma da ka sa tsakaninta, idan akwai sunan ka akwai comma a ciki, ba a so ka sa, saboda in ka sa comma a cikin sunan to zai iya zuwa wannan register ba ta yi ba. Saboda haka za mu cire comma ɗin tunda wannan ba ma son comma ɗin a ciki, sai mu goge ta kamar haka. To in sunanka Ismail ko kuma sunanka Shu'aibu, to ba a so ka sa comma a ciki, kawai sai ka sa iya wannan comma, sai ka sa iya sunan kamar haka. Sai ka zo na ka cire kai phone number. Misali za mu sa lambar wayar mu, misali ya ba mu lambar waya, ya ce lambar wayar sa da mu sa akan register shine za mu sa 0h1, misali 0h1 6825 6914. Yawa, to wannan ita ce lambar sa da muka sa. To ana ya ce da kai wannan ka sa email address ɗinka, nan ma suka sa email address ɗinka kamar haka. Misali za mu sa email address da ya ba mu. Yawa, to wannan shine email address ɗinsa da ya ba mu, Real Hassan BNK. Misali sai mu sako ƙasa, an cika sa password ɗinka. To anan gurin zaka iya sa password wannan da kan guda huɗu zuwa abin da ya sauka. Saboda haka mu za mu sa password ɗinmu, misali kamar yadda tambaye maka ɗin nan, sai na sa guda huɗu, sai sake zuwa gunda aka ce confirm password ɗin nan, gunda aka ce confirm password, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka sake sa password ɗin da ka sa a nan gurin, irin password ɗin da ka sa a nan gurin shi zaka sa a nan gurin. Sai mu sake sa kamar haka. Yawa, misali yanzu gashi mun sa password ɗinmu, to sai ka sako ƙasa a hankali, ga rubuta su da kai sign up, kuna kallo ko wurin da kai sign up ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Yawa, to yanzu alhamdulillah rabbil alamin, mun dace da mu "You have successfully registered", ta ce da kai click login, gashi ka ga maka a nan gurin. To sai mu taba kamar login, sai mu taba ta kamar haka. Ba sai mun taba ita wannan abata ma ta sa kamar waje kallo, to za ta watsa mata da mu sa phone number da password din mu. To dama lambar waya da muka register ita ce wannan, sai ka sa lambar ka register ita. Sai lambar mu ita ce alamina, wannan ita ce lambar da muka register ita. To sai ka zo gunda aka ce da kai password ɗin, suka sako, suka taba kamar haka, sai ka sa password ɗinka. Yau, to alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi mun sa password ɗin mu, suka sako ƙasa hankali, ga nuku ce da kai sign in, kuna kallon sa, suka taba shi kamar haka. Yau, bayan ka taba, to kaga misali yanzu gashi zai baka sanarwa, kuna kallo gashi kamar da baka sanarwa kamar haka. Wannan notification da ake turowa mutum kullum wanda muke saka idan mun yi sabon update, sai mu suka taba guna ka cire okay din, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, to kaga misali yanzu gashi mun buɗe account din, zaka ga gashi an cire kai wajen wannan bankunan nan. Kaga yanzu an cire kai Sterling Bank, ga su Rolex, ga su wannan sauransu, duk ba baka account number ba. To sai ka zo sai ka dan yi sliding din wayar ka, ka dan yi minimize, ka dan murza ta kamar haka, ko kuma ka je ka rufe application din, sai ka kuma dawo. An ka dawo za su baka account number ɗinka, saboda bacin ka buɗe su kai kamar minti 1 su baka account number. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu haka in ka gama wannan aikin kenan, ka samu account ɗinka na Arewa Cheap Data. To saboda haka akwai wani abu da yake wahalar mutane sosai. Za ka ga da yawa wancan lokacin da muka bidiyo wannan suna mana ƙorafi cewa duk lokacin da suka kuɗi a cikin bankin su suna shan wahala. Misali yanzu za su baku account guda biyu.
Kamar yadda kuke kallo, za ku ga wannan gun masa alama kamar haka. To gashi nan an ce da kai Sterling Bank. To za ka ga ya baka cewa account name ɗinka shine Arewa Cheap Data. To sai ɗauki sunanka guda uku na farko shine sunanka. Saboda haka wannan shine account ɗin da ka dinga aiki da shi. Za ku ga mai account ɗin sunansa Hassan Ismail, to amma kuma Arewa Cheap Data Has shine zai kasance sunan, saboda username ɗin guda uku ake ɗauka ake aiki da su. Sai dai ina so ka sani, yin payment ta wannan ɓangaren gaskiya wani lokacin akwai matsala ta network wanda za a ce in ka tura da kuɗin akalla ba ka ba sai rabin awa ko kuma minti 40 bai shiga cikin account ɗinka ba. Kuma sannan duk ₦500 idan ka saka za a caji ₦5 a ciki, duk 1000 ka saka za a ɗauka maka ₦10. To kawai saboda haka shawarar da zan baka shi, duk lokacin da kake so zaka sa kuɗi a cikin application, to yana da kyau a ce za mu ajiye maka lambar waya a cikin application ɗin wacce za ka ganta. Duk lokacin da ka sa kuɗi sai ka kira mu a waya ka ce ina so zan saka kuɗi a cikin wannan Arewa Cheap Data. To za mu baka account number, an ka saka a ciki mu kuma sai mu saka maka kuɗin kai tsaye ba tare da an cire maka kwandala ba. Kamar yadda kuke kallo, za ku ga saka muku lamba guda biyu na ce domin saka kuɗi a wallet sai ka ɗauki lambar mai 08086627524, domin yin ƙorafi sai ka ɗauki 08084688639. Saboda haka ina so ka sani, duk lokacin da ka sa kuɗi ta sama ita ka ɗauka, saboda ita kuɗi kawai ake sa ta ciki, ta ƙasan kuma ita ake gabatar da ƙorafi. Kada ka ɗauki lambar da za a sa wannan kuɗi a ciki ka ce za ka ƙorafi a ciki. Haka kada ka ɗauki lambar da za a sa wannan ƙorafi ka je ka ce ka sa kuɗi a ciki, saboda kowane mai aiki da ka mun ba shi lambarsa a ciki akwai aikinsa. Duk lokacin da aka sa kuɗi, wannan lambar ta sama ta ka kirawo. Duk lokacin da aka korafi akan wata matsala, kamar ka ce ka tura data bata je ba ko wani abu da sauransu, saboda ita haka ta network ba ta rabuwa da matsala, to zaka iya tuntuɓa wani lambar da aka ce domin yin korafi, sai ka je ka same shi ka masa bayanin cewa ka tura data, ita wannan lamba bata je ba. Saboda haka wannan shine tsare-tsaren mu. Saboda haka ina baka shawara, duk lokacin da ka saka kuɗi a cikin wallet ɗinka ka dinga yin manual funding, saboda ya fi riba. Kaga misali idan ka ce ka saka ta hanyar Wema Bank ko Sterling, to akwai wasu kuɗaɗe da a yanka maka wanda za a ce duk transaction ɗin wannan za a cire kamar 500, za a yanka maka ₦5, duk 1000 za a yanka maka ₦10. Sannan kuma kowa sani a nan Najeriya a yan kwanakin ana fama da matsala ta banki. Wani lokacin zaka tura da kuɗi sai ga ya sama da awa 1 ma bai je ko awa 2. Maybe lokacin da ka saka kuɗin a cikin wannan website ɗin naka, mutane suna buƙatar cewa ka saka masu data. To kaga in aka ce wannan ka saka, ka ce zaka yi amfani da automatic funding, to in ka je ka tura ta hanyar Wema Bank ko kuma Sterling, wani lokacin zaka ga ana akwai ƙarancin network, kuɗin ba sa shiga da wuri. Amma duk lokacin da ka ɗauki lamba ta sama ka ce wannan kawai kai masa magana wannan ka ce kana so zaka sa kuɗi, zai baka account number. Idan ka tura shi kuma take ke saka ma kuɗin zuwa cikin wallet ɗinka. Saboda haka za mu saka ₦500 a ciki domin mu zo mu siya data yanzu a ciki insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi yanzu saka kuɗin mu 500 ta shigo cikin wallet ɗin mu. To saboda haka yanzu 500 ɗin mu ta shigo cikin wallet. Wani hanyoyi zaka bi domin ka zo ka siya data a cikin shi wannan application namu? Ga wani abu mai kama da radio ɗin suka taɓa shi kamar haka. To bacin ka taɓa shi zai baka akwai data, akwai airtime, akwai electricity, akwai kuma cable subscription. Wannan ɓangaren siyan kati ne, wannan ɓangaren biyan kuɗin NEPA, wannan ɓangaren biyan kuɗin DSTV, irin su abin da shafi in zaka kalli su Arewa 24 da sauransu. To wannan ta nan ɓangaren ake biya. To saboda haka sai mu zo gun da aka ce da mu wannan data ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, to za ku ga za ta yi sace kamar kuke kallo. To kun ga misali a nan ta ce da kai wannan duk wannan ta baka code wanda ka duba irin in an tura maka data, lambobin da za ka ga, hanyar da za ka ga wannan ita data taka ta shigo kenan. To saboda haka duk wannan lambobin da su ake aiki, in ka tura mutum data ya ci ga lambobin da zai sa domin ya duba. To saboda haka sai ka sauka ƙasa a hankali. Misali idan kun kula za ku ga nan gurin ta ce da kai select network, wato ka zaɓi wannan layin da kake so ka tura data, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi ya ta baka, kun ga a nan ta baka akwai MTN, akwai Glo, akwai Airtel, akwai Nine Mobile. To saboda haka za mu taɓa MTN kamar haka. Bacin mun taɓa shi, to ka a nan ƙasa ta ce da kai select data type, ma'ana ka zaɓi irin data da kake so ka tura masa. To sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to akwai corporate data, akwai kuma SME data. To saboda haka corporate data ta fi ƙarfi. SME data idan ka zaka sayo kanka ko kuma wannan kana so ka dinga sai data mai inganci, sai ka taɓa wannan corporate din. Idan kuma zaka dinga yin ta sayarwa, ka taɓa gunda aka ce ka SME ɗin suka taɓa kamar haka. To saboda haka mu yanzu mun taɓa SME, muna so mu sai data SME, sai mu taɓa kamar haka saboda ta fi arha. Sai mu taɓa gunda aka ce mu select data plan ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. A nan gurin sai ka duba ga ta nawa zaka tura mutum. Kaga yanzu a nan mun sai maka data wannan 500 MB, wannan data guda 500 mun sai maka ta 120, kai kuma zaka iya sai da ta 150. Nan an sai maka da 1 gigabyte 220, kai kuma suka sai ta naira wannan naira 300. An sai maka da 2 gig naira 440, kai kuma ka sai 600. An sai maka da 3 gig naira 660, kai kuma suka sai da ta naira 900. Wannan an sai maka da 5 gig naira 1,000 da naira 5, kai kuma ka sai ta naira 1,500. Ga 10 gig an sai maka ita naira 2,200, kuma ka sai da ita naira 2,800, kuma ka sai ta naira 3,000. To saboda haka mu yanzu muna so a kowanne bani cin tura mata data, sai mu taɓa 1 gigabyte, sai mu taɓa kamar haka. Ya cin tura masa da 1 gigabyte ne. To sai mu zo muna ce da phone number, ga rubuta su da kai phone number ɗin suka taɓa kamar haka. To nan gun suka sa lambar wayar mutumin da zaka tura da datar. Misali, nan gurin zaka sa lambar wayar sa ne. To wanda ya ba mu lambar tashi za mu sa mata, ita ce an ba mu lamba kamar haka 0h1. Wanda aka a nan gurin shine za ta iya kasancewa lambar da za a baka ka tura data, inda ta kasance 091 ce. Duk lambar da aka baka aka ce ka tura mata data, to inda 091 ce, to sai ka taɓa gun da aka ce da kai wannan bypass number validator. Saboda haka in dai 091 ce, sai ka taɓa kai mata bypass, za ta wuce. In ko ba 091 ba ce, to kowace lamba ce, ko 070 ko 080 ko kuma 0h1 da sauransu, ko 090, ba sai ka mata bypass ba, ita ba ta buƙatar wannan kai mata bypass. Amma in dai 091 ce, to sai ka taɓa gun da aka ce da kai bypass number validator ɗin nan, sannan zaka wuce da ita. To saboda haka mu yanzu wannan lambar da za mu tura wannan za mu tura datar 0h1 ce, ba ma buƙatar mu taɓa bypass number validator. Ina gaya maka cewa in dai 091 ce, sai ka taɓa bypass ɗin za ta wuce. Saboda haka mu yanzu tamu in dai 091 ce, sai ka taɓa 0 wannan, sai ka taɓa wannan good ɗin sannan za ta wuce. To amma saboda mu yanzu ba 091 bace, to za mu taɓa kawai, za mu taɓa gun da aka ce da mu proceed ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, to sai mu zo gun da aka ce da mu, ta ce da mu wannan "Are you sure you want to buy wannan MTN SME 1 gigabyte?" Ta ga maka cewa kana so ka siyi wannan 1 gigabyte akan 220, sai ka taɓa ka ce ta yes ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To kun ga misali yanzu gashi ta ga cewa dear 0h1 40 28 962, you have been credit with wannan 1 gigabyte on February 20 2023. Gashi ta ga maka cewa ƙarfe 1:49 muka siya data, yanzu gashi an tura masa. Yanzu haka shi wanda muka siya data, yanzu haka an tura mata. Saboda haka wannan shine hanyoyin da ake bi ake siyan data a cikin wannan website, application wannan Arewa Data. Haka shi ma wannan idan ka tura mutum, akwai lokacin da aka tura mutum in ta yi searching ɗin, ko da a ce bata baka good ba, ga alamun cewa ta yi searching ɗin, to amma ko good ɗin bai zo ba, alamun cewa ita wannan data ka tura ta, kana shakku cewa data ta tafi ne ko bata tafi ba. To suka zo wanda aka ce da kai wannan, za ka ga wani gwanci da kai orders ɗin, kana kallon daga nan gwanci da kai orders, kuna kallon daga nan ƙasa, suka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa ita wannan application na kai searching kamar da kake kallo, to kaga anan ya ce da kai successful status, ga ya ce da kai successful, za ka ga alamun cewa ita data ta tafi. To saboda haka gashin ta mai alamar good ta tafi, ta tura masa kenan. Ko da mutum ya makaranta ya ce data bata je masa, wannan bata je masa ba, to alamun cewa data ta je mar. Inda a ce wannan akwai matsala ta network, za ta ce da kai processing, alamun cewa wannan ita data ta tafi, tana processing, ta bar cikin account ɗinka, to amma kuma bata shiga cikin account ɗinsa ba. Za ka tana cewa processing. To in bata shiga ba, wannan sai ka ce da Allah ka dan yi haƙuri zuwa an jima ka dan samu matsayin, to amma turo wannan ita wadda data bata zo ba. Idan kuma wannan ta da maka anan zaka tace da kai refund, alamun cewa kuɗin naka sun dawo, to ita kuma data bata je. Saboda haka haka ake san data a cikin wannan website, wannan application namu. Sannan idan kana so ka siya kati, in ka taɓa wajen rediyon kamar haka, gashi nan ɓangaren airtime ne, shi ma ka taɓa shi, za ka ga wannan ina da gidaje gidaje shi ma a cikin sa. Za ka ga ya ce da kai select network, za ka taba kamar haka. Kaga akwai MTN, akwai Glo, akwai Airtel, akwai Nine Mobile. Sai ka zaɓi misali line da aka turawa, sai ka zo nan gurin an ce da kai amount pay, sai ka taba kamar haka. Kana so ka saka naira 100, sai ka taba naira 100 a nan gurin. To sai ka sako ƙasa a hankali, kaga za a sai maka da shi akan naira 100, wannan naira 98 in katin naira 100 ne. Haka in naira 200 ne ka taba, za ga an baka, in ka taba naira 200, za ga a sai maka da shi akan naira 196. Ka gani ko? Shi ma idan 091 ne sai ka bypass, in kuma 080 ne ko 070 ko za ka taɓa gunda aka ce proceed, za ka biya kuɗin katin. To saboda haka wannan shine hanyar da ake bi ake amfani da application na Arewa Cheap Data. Akwai sirka da yake cikin su da yawa wanda sai zuwa nan gaba za mu bayyana muku su insha Allah. Nagode, Allah saka ya kai, sai mu haɗu a bidiyo na gaban Allah yadda.